Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyon. Bidiyon mu ne insha Allah zai mana wani takaitaccen bayani ne, ko kuma in ce ingantaccen hanyar da za ka bi ka gano wasu nambobi da kai missing ɗinsu, in ma ta hanyar Gmail ko ta hanyar saving akan layinka. Ko da muƙaddara nambobin ka yi saving nasu akan Gmail naka, amma sai kai missing ɗin Gmail ɗin ko layi, sai kai missing ɗin layin ɗin. So insha Allah a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka gano wata number da ka taɓa amfani da ita akan wayarka. Kai muƙaddara ko da a ce wai ta kai shekara 10 ko 15 ko sama da haka, insha Allah ko da baka da layin da kai saving ɗinta a kai ko wannan Gmail ɗin da kai saving ɗinta a kai, insha Allah a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka gano wannan number ta hanyar Facebook account ɗinka. A ɗan wayan dai ka taɓa ka daɗe da buɗe Facebook account. So insha Allah ina tabbatar maka duk ranar, tun daga ranar da ka buɗe wannan Facebook ɗin har zuwa yau, duk wata number waya da kai saving akan wayarka, insha Allah wanda Facebook ɗin yana kan wannan wayar taka, insha Allah zan nuna maka hanyar da zaka je ka shiga cikin wannan Facebook ɗin ka gane wannan nambobin naka wanda kai missing nasu da daɗewa. Insha Allah wannan nambobin zaka same su kuma da sunansu da ka rubuta musu a baya da komai da komai nasu zaka same su full insha Allah. Ka biyo mutum daga farkon bidiyon na dan uwa zuwa ƙarshen bidiyon nan ka ga yadda hanyar take, procedure ba ta da wani wahala, sannan ba ta da wani ɗaure kai da kuma duhu. Sannan insha Allah before zan nuna muku hanyar da ake bi a ɗora irin bidiyo a status na Facebook. Za ka ga status na Facebook ɗin mutum yana ya ɗora hotonsa, sannan kuma za ka ga wani waƙa yana tashi a gefen hoton. So ɗan uwa, wannan ma gajeriyar hanya ne da ake bi a ɗora hoto sannan a ɗora waƙa. So ɗan uwa, insha Allah zan nuna maka wannan hanyar ma simple yadda za ka dinga ɗora hotonka, sannan ka nemi waƙar da ta maka a cikin Facebook ɗin ka ɗauko ka haɗa ta da wannan hoton naka. Yadda duk wanda ya shiga status naka na Facebook zai dinga kallon wannan hoton, sannan zai dinga jin wannan waƙar. A ɗan uwa, ka biyo mutum daga farkon bidiyon na har ƙarshe. Kar ku manta, idan ba ku yi subscribe ba, ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku. Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon ga yadda procedure nan za su kasance.
Yanzu za ku ga gani a fuskar waya na kamar haka. So dan uwa, za mu nemi inda abunan Facebook namu yake kamar yadda kuka sani, gashi nan, za mu yi click mu shiga cikinsa. So dan uwa, da ka shiga cikin Facebook naka dai, na san wannan shine fuskan da yake nunawa. So abu na farko da za mu fara bayani akan shi shine ɓangaren status na. Kamar yadda na gaya muku, za ku kalli cikin status na Facebook, kana cikin kallon fotunan mutane sai ka kalli wani foto kuma, sannan sai ka ji foton gashi kuma waƙa tana tashi akan foton. So dan uwa, wannan foton da kake kallo ba wai editing mai shi ya yi na bidiyon ba ya haɗa da waƙan ya zo ya ɗora akan Facebook ba, a'a, wannan bidiyon akan Facebook, wannan waƙan akan Facebook ɗin ya same shi ta hanyar da zan nuna maka yanzu, kai ma ka fara wannan abu nan tsarin. So dan uwa, za ka zo da farko yanzu, misali bari mu duba wani story wanda ya ɗora mai irin wayannan bidiyon kamar haka.
Yana musu ciwo, Allah na tare da mu. Yana musu ciwo, Allah na
So dan uwa, zaka ji gashi wannan foto ya ɗora, to amma kuma zaka ji ga bidiyo, ga waƙa yana tashi a kusa da foton. So sai ka rasa ta wani hanya ya je ɗauko wannan foton ya zo shi ya haɗa da wannan bidiyon nashi, ai da wannan waƙan da ya zo ya haɗa da wannan foton nashi. So dan uwa, akan Facebook ake samun ire-iren wayannan music ɗin, ba wani guri ake zuwa a haɗa a yi editing a zuwa ɗora ba, kamar yadda na gaya muku. So dan uwa, abin da za ka yi na farko a nan, za ka zo za ka, kamar misali za ka zo in ka buɗe kan Facebook naka, wannan shine fuskar da zai nuna maka. Za ka kalli ya nuna maka nan gurin "Add to your story". So already zai nuna maka foton profile na Facebook ɗinka a nan gurin kamar haka. So dan abin da za ka yi a nan gurin shine za ka taɓa kan gurin da ya nuna maka ɗin nan, sai ka danna plus ɗin nan. So da ka danna, zai nuna maka bidiyoyinka da kuma fotunanka da yake kan wayarka. Duk wani abu da yake kan wayarka dai zai fito a nan gurin kamar yadda kuke gani. So yanzu mu kaddara sai ina so in ɗauki foto a nan guda ɗaya. Misali yanzu a ce wannan foto na ne, gashi kamar yadda kuke gani na yi clicking ɗinsa. So ta wani hanya zan sa masa waƙa ya dinga waƙa bayan sa? So za ku ga nan gurin an saka music, nan kuma za ku an saka effects. So at least dai idan wani abu kake so ka rubuta a kai shi, so za ka taɓa text ne. Idan kuma music za ka ɗauka, sai ka danna music. So da ka danna music, zai kai ka gurin wayannan music ɗin da na gaya maka kamar yadda kake gani.
So da ya shigo, za ka kalli ga music nan kala-kala, ga za ga wannan wasiƙa na Naziru, za ku kalli Alkhairi, wannan kuma na Ali Jita. So at least dai abun da nan Facebook yake nuna maka, wa'annan waƙoƙi ne na Hausa. Wato wannan waƙan da ka gani a farkon nan, kusan za a iya cewa ita ne top wanda aka fi ɗaukanta a haɗa story da ita. So wannan ita ne waƙan da za ka gani a farko, sannan za ka ga sauran waƙoƙi na Hausa da sauransu duk ga su nan. So in kai ƙasa nan kuma za ka kalli har da na Turanci ga su nan. Idan misali fotonka na birthday ne, so ga nan birthday, za ka samu sound da suke abunan na birthday. Yanzu bari mu taɓa ku ji wannan adadin abunan alamar music ɗin yadda zai bayar.
Happy birthday, happy birthday, I gotta sing on to you every day.
So muƙaddara dama fotonka na happy birthday ne, so idan ka yi ƙasa za ka zo ka zaɓi happy birthday nan, sai ka saka wannan waƙar idan ta yi maka. Idan ba ta yi maka ba, sai ka sake dubawa. Love my baby, idan kuma wani foton wata budurwarka ne, so gashi nan shi ma gashi nan, kusan dai za a ce wannan waƙa ne kamar wanda ya akan soyayya. So za ka taɓa ka ji, in ta yi maka sai ka yi uploading ɗinta akan wannan foton.
I love my baby, that's my baby. I will treat my baby right.
So za ku ji gashi nan kowane waƙa da kalan sound ɗin da take fitarwa. So a nan da ake zaɓen kalan music ɗin da ake so. So nan kuma in ka taɓa see all ɗin nan, za ka ga dukkan wasu music da suka kunsa a gurin. Za ka kalli gasu nan a haɗe. So amma kamar yadda na gaya muku, nan a cakuɗe za su zo maka, ma'ana za su zo da hoto da waƙoƙi, za ku ga har da karatu, har da addu'a, ga irin su waƙoƙin Ado Gwanja da sauransu duka za ka gani a nan gurin. So za su zo maka a cakuɗe ne a nan gurin. So zan nuna maka gurin da za ka bi ka zaɓi abin da kake nema. Misali,
Faɗa alkhairi, gaskiya jari, ko ka ƙi ni, ko ka so ni.
So za ku ji nan gurin duka ga su nan a caccakuɗe a haɗe. So idan kana so, misali yanzu kaga kai yanzu waƙa ne ka zo ka ɗora misali ta aure. So za ku ga gashi nan a nan gurin kowanne sun rubuta weekend, birthday, date night. Za ku kalli duk gasu nan. Wato ka gashi nan family, love, morning. Misali kamar wani hoto ne ka ɗauka da safe, za ka yi posting ɗin shi da sassafe. So in ka danna morning ɗin nan, duk wani waƙoƙin da yake cikin gurin za ka ji waƙoƙi ne da suka shafi irin abin da ya mawaƙan suke faɗa akan safiya da sauransu dai haka. Yanzu kamar bari mu taɓa wannan ku ji alama abin da zai nuna.
Every morning there's a halo hanging from the corner.
So za ku ji duk wani waƙoƙin da suke nan gurin, shi ma zai ƙayatar da ku, na tabbatar. So ga shi nan, nan za ku kalla rap and B, R&B and soul YY. So ga pop, ga hip hop, ga rock, ga country, wato waƙoƙin ƙasa-ƙasa da sauransu. So duk za ku kalla nan, za ka zaɓi duk abin da ka fi buƙata ne, sai kai uploading akan bidiyon nan. Yanzu bari mu ɗauki wannan mu gwada yin uploading nata. So da mun tashi sai mu danna add to story ɗin nan ne kawai abin da za ka yi akan hoton, za ta tafi kan wannan hoton da ka ɗora. So yanzu kun ga ga waƙar nan ta shigo. So wannan shine waƙa za
Na san cewa duniya ce labari.
So yanzu mu kaddara kana so ka ɗan janye wannan abun ya bar setin hoton, za ka iya dawo da shi nan gurin, za kuma ka iya dawo da shi ƙasa. So in ka so ma, kana so ma baka so ma ya fito akan rubutun akan hoton naka, zaka yanzu kaga ana iya rage shi kan shi girman abun, zaka kalli ga girman shi, ana iya ƙara shi, ana iya ragewa. So idan baka so ma, misali a ce hoton naka gaba ɗaya a ce ya cika shatin nan gurin, hoton babba ne ya cika nan gurin gaba ɗaya. So sai kaga wannan abar za ta tare maka wani guri a hoton, to za ka iya jawo ta ƙasa haka har ta kule, baka da matsala da ita, ba zai hana waƙar ta fita ba. So yanzu da zan ƙara volume, za ku ji waƙar tana yi ba ta tsaya ba.
Bayyana saƙonni na da kunne bai saba ba.
So kaga wannan ka bi hanyar da ka sa music, sannan kuma logon ma da ake gani kai ka ɓoye naka, mutum bai isa ya ga logon ba ma. Wani ma zai iya cewa kai ba wannan hanyar ka bi kai uploading din ba, saboda za ga mafi yawan jama'a in suka ɗora hoton su, suka ɗora waƙa, za ka kalli logon waƙar yana fitowa ko a nan ko a wani gefe haka. So amma kai idan kai ka ɓoye naka, so wani ma zai yi mamakin cewa kai wannan ya kamar shi ya editing din ya haɗa ya ɗora, saboda ka ɓoye logon, ba wani alama da ta nuna mishi cewa a Facebook ka ɗauki wannan waƙar. So idan Ya tashi kawai nan gun da aka saka share, shi zaka danna kawai, sai kai uploading ɗin kayanka, directly zai hau. So dan uwa, wannan shine hanya na farko da nke so nuna maka a wannan bidiyon. So sai mu je hanya ta biyu, wanda nace zan nuna maka yadda zaka gano tsoffin nambobinka, wanda lambobin nan misali a ce ka buɗe Facebook naka ko ya kai nan da shekara 10, so amma kuma misali ka yi amfani da wani layi shekara 5 da ya wuce, so sannan kuma wannan Facebook ɗin da shi kake amfani da shi tun wancan shekarun har zuwa yau. Kai muƙaddara ko Facebook ɗinka ya kai shekara 15, matuƙar wannan Facebook ɗin tsofan ne da kake amfani da shi, so insha Allah in ka zo ka buɗe shi, gurin da zan nuna maka ɗinnan, zaka samu duk wata number da ka taɓa yin kira wannan Facebook ɗin yana kan wayar ka. Zaka samu Facebook ɗin ya tara maka wannan number. So ko da ka jefar da layin ka, ko ka je misali ma a kaddara ma ba layin ka bane, sai aka ɗora shi akan wayar ka, sai aka yi kira da shi, so tabbas zaka samu wannan number a ciki kamar yadda na gaya muku. So dan uwa, abin da zaka yi na farko, zaka zo nan sama dan karare guda uku nan ne. Amma kamar yadda na gaya muku, idan Facebook ɗinka ba update bane kamar na wannan, so ya kamata ka je kai update ɗinsa. Sannan a cikin bidiyo na insha Allah zan nuna maka inda zaka ɗora Facebook ɗinka ma da zaran sun yi update, da kansa zai je maka update, ba sai ka yi ba. So dan uwa, zaka ga nan gurin, shi zaka zo ka taba idan dai har Facebook naka update ne. So zaka zo ka taba wannan gurin ne. So idan ka taba shi, zai kawo maka yan gurin kamar haka, touch. Idan Facebook ɗinka ba update ba ne, so ka tabbatar ka yi update na Facebook ɗinka ya zama update, new version kenan na Facebook, da ka sha wahala ba. Za ka zo, dama na gama, idan ya buɗe maka za ka yi ƙasa ne, sai ka zo gun da aka rubuta setting. So da ka zo gun da aka rubuta setting kamar haka, za ka taɓa, sai ka zo shi ma za ka yi ƙasa ne, ka tafo, ka tafo, ka tafo haka. So da ka yi ƙasa, misali zai nuna maka nan ne, sai ka yi ƙasa. So da ka yi ƙasa haka, da ka tafo, za ka kalla a nan gurin sun rubuta maka, za ka zo nan za ka sun rubuta maka upload contact. So nan gurin ne ake clicking. Da ka yi clicking, sai dan nan gurin za ka taɓa shi, shi ma zai buɗe maka. So da yanda ya buɗe maka, za ka zo za ka iske nambobin a nan gurin, ga su nan kamar yadda na gaya muku. Za ku ga su nan duk, ga su nan a rubuce, kowace da sunan da ka rubuta mata a wancan lokacin da za ka ganta. So kaga za ka gane wannan number ai dama kai ka rubuta. So already kaga ba maganan mantawa da number waye ne. So da ka zo nan, za ka danna nan gurin kawai, sai ka dan danna gurin dan girin rubutun nan, za ka ga number ta fito free. Sai kuma yadda na nuna muku, za ka yi kwafin ne haka, za ka danne kanta ne, in ta dago, in ta nuna maka wannan abun, sai ka zo ka danna kwafi. So da ka danna kwafi, sai ka je cikin contact ɗinka, sai ka fitar da ita. So dan uwa, na ce zan nuna maka hanyar da za ka bi ka saka Facebook naka a update. Muƙaddara Facebook naka latest version, wato inda nace maka nan zaka zo inda aka rubuta Facebook Lite update. So zaka taɓa gurin ne. So already za ku ga nan gurin na kunna shi, nan ma na kunna, nan ma na kunna. So za ku gani sunan suka rubuta automatically update Facebook Lite, nan kuma za ku su rubuta mu app update available, app update install. So already nan gurin da a ce yanzu an yi, da a ce nan gurin a kashe ne, misali yanzu na kashe shaka, za ku gani sun rubuta mun turn off. So zan kashe shi. So za ku ga gashi nan na kashe shi. To idan har suka yi update akan wannan Facebook din, so dole ne sai na je na yi update din kayana akan Play Store. So amma idan na zo na kunna wannan automatically ɗin nan, so duk sanda aka yi wani update ko mun kankanta sa, so kawai just zai da na shigo cikin Facebook ɗina ne zan ga abun ya canja. So already na riga na san update ne aka kawo akan Facebook, ba wani guri na shiga na sawa Facebook ɗina ba. So dan uwa, wannan shine hanyar da na nuna maka yar gajeriya. Sai dai kuma ku saurare mu a cikin wannan channel ɗin da bidiyoyi da zamu dinga muku akan abubuwa masu matuƙar muhimmanci, kama daga yadda mutum zaka je ka yi blocking ɗin mutum, kama daga yadda zaka je idan mutum ya blocking ɗinka ka cire shi da sauransu. So insha Allah ku ci gaba da bibiyan mu. Kar ku manta, idan ba ku mana subscribing ba, ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da yadda da mun ɗora sabon bidiyo YouTube za.